Gidan talabijin ƙasar Iran ya ruwaito cewa shugaban ƙasar Iran Masoud Pezeshkian ya yi signing ɗin Islamabad Memorandum of Understanding, wato Gentleman Agreement, wannan yarjejeniya tsakanin ƙasan Amerika da ƙasan Iran na kawo ƙarshen yaƙi da ke tsakaninsu. Shugaban ƙasan, Prime Minister ƙasan Pakistan Shehbaz Sharif shi ya sanar da wannan, inda ya ce safiyan ranar Alhamis 18 ga watan 6 na 2026 suka yi signing ɗin Gentleman Agreement tsakanin Amerika da Iran, inda shi ma Donald Trump ya yi signing nashi a Versailles, France, inda ya halarci G7 Summit a ƙasan France, inda ya yi signing shi wannan Islamabad Memorandum of Understanding Gentleman Agreement, ya yi signing ɗin shi a ƙasan France, a Versailles, France, da shi da takwaransa Emmanuel Macron ya yi signing. Macron ya yaba masa, inda ya ce jajirtacce, bravo, bravo, ya kira shi bravo. So ya yi signing don kawo ƙarshen faɗa tsakaninsu da ƙasar Iran. Sannan kuma shi wannan agreement da suka yi signing, wato wannan yarjejeniyan da suka kawo signing na ƙarshen yaƙi tsakaninsu, shi ne zai kawo ƙasan Iran za ta buɗe Strait of Hormuz saboda jiragen mai su wuce. A bisani ƙasan Amerika su ma za su daina blockade na Iranian port, wato jiragen mai na ƙasan Iran za su daina tare jiragen mai na ƙasan Iran, inda za su ba su dama su ringa wucewa. Sai dai ko ranar Friday za a yi zama a birnin Geneva da ke Switzerland, inda za a zauna tsakanin ƙasan Amerika da Isra'ila, inda su kuma mediators, wato ƙasan Pakistan da Qatar, su ne za su jagoranci wannan zaman, inda za a fara finalizing wannan deal tsakanin ƙasan Amerika da ƙasan Iran, inda za a fara magana kuma 60 days za a fara maganan takunkumin ƙasan Iran da kuma nuclear na ƙasan Iran. To me za ku ce dangane da wannan recent development da aka samu, wannan ci gaba da aka samu, yarjejeniya da ke tsakanin ƙasan Iran da ƙasan Amerika, inda aka kawo ƙarshen faɗa tsakanin ƙasan Amerika da ƙasan Iran? Me za ku ce dangane da? Sai dai ko an ba wa ƙasan Iran shawara idan ta je Geneva, Switzerland, kar su yarda su ɗauki hoto da US officials, wato kar su ɗauki hoto da Marco Rubio, kar su ɗauki hoto da Jared Kushner, Steven Witkoff, JD Vance da sauran wanda suka halarci wannan taron. An ce kar su yi hoto. Sannan kuma ana gargaɗin ƙasan Iran cewa kar su gaisa da su idan sun je wannan ceremony wanda za a yi a ƙasan Geneva ranar Friday, kar su yarda su gaisa da su, kuma kar su yarda su yi wannan hoton. Wannan an ba shawara wa ƙasan Iran ne. To me za ku ce dangane da wannan recent development? Sai na ji ku a comment section.